Waɗanda suka kasance 'yan tada ƙayar baya na yankin, wato na yankin Afirka, na yankin ƙasashen Afirka ta Yamma, da kuma sauran waɗanda suka addabi jihohin Borno da Zamfara da Katsina da jihar Kebbi.
A dai ɓangaren na tsaro, dakarun sojin ƙasar nan ta 34 mai lakabin Obinze sun halaka wasu mutane huɗu 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB da 'yan ƙungiyar tsaro ta Gabas ESN da suka kasance reshen IPOB masu ɗauke da makamai a wata arangama da suka yi a Amafeke da Ihioma da ke ƙaramar hukumar Orlu a jihar Imo. Sanarwar da daraktan hulɗa da jama'a da rundunar Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar ta ce an halaka 'yan ta'addan ne a yayin da suke harbe-harbe tare da yin barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin 'yan ƙasa da ba su ci ba su gani ba. Nwachukwu ya ce sojoji sun fafata da 'yan ta'addan tare da halaka huɗu daga cikinsu, yayin da wasu suka saduda saboda tsananin matsi daga sojoji suka kuma tsere daga wurin. Kayayyakin da aka kwato sanadiyar arangamar sun haɗar da bindiga guda ɗaya da harsashi guda 10 a wata mota ƙirar Hilux guda ɗaya da aka samu rahoton cewa 'yan ta'addan sun yi fashinsa a wurin, sai wayoyin hannu da kuma laya.
Sashen tabbatar da dokokin muhalli na jihar Legas da kwamitin kwarta kwana mai yaƙi da laifuffuka ya kama waɗansu 'yan acaɓa guda 10 tare da kama babura 123 a unguwar Lekki da ke can jihar ta Legas. Wannan dai ya biyo bayan kisan gillar da waɗansu matuƙa babur ɗin haya suka yi wa wani injiniyan sauti mai suna David Emo a ƙarshen makon da ya gabata. Shugaban rundunar karta kwana a jihar ta Legas, CSP Shola Jajelob, shine ya jagoranci tawagar jami'an zuwa wajen domin kai su mame kan masu sana'ar acaɓan da ke gudanar da ayyukansu ba bisa ƙa'ida ba a yankin. CSP Shola, wanda ya yi magana bayan sumaman, ya bayyana cewar lokutan baya hukumar tare da haɗin gwiwar kwamitin karta kwana an sha kai sumame tare da ƙwace babura da dama a yankin na Lekki. Sai dai ya ce abin takaici har yanzu mahayan sun ƙi daina abubuwan da suke haifar da tarzoma a jihar ta Legas, wanda yake kaiwa ga ƙazamar rikici kuma abin damuwa.
Kotun kolin ƙasar nan ta sanya ranar 19 ga watan Mayu na shekarar 2022 domin fara sauraron ƙarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami San suka shigar akan sashi na 84 12 cikin baka na dokar zaɓe. An sanya batun a cikin jerin jadawalin abubuwan da kotun za ta duba a makon da muke ciki. A cikin kunshin karar da shugaban kasa da babban jami'in shari'a na ƙasar nan suka shigar a ranar 29 ga watan Afrilu, sun yi zargin cewa sashen dokar zaɓe ta shekarar 2022 ya ci karo da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar nan, inda aka sanya majalisar dokoki ta ƙasa a matsayin jigo cikin waɗanda ake ƙara. Masu shigar da ƙarar sun bayyana cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi tanadin cancanta ko akasin hakan ga ofisoshin shugaban ƙasa da mataimakinsa da na gwamna da mataimakinsa da na majalisar dattawa da shugabancin majalisar wakilai, har ma da majalisar dokokin jiha da ministoci da kuma kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman.
Rundunar 'yan sanda ta gurfanar da waɗansu mutane guda biyu, Bilyaminu da Aliyu da wato Bilyaminu Aliyu da Aminu mai suna Hukunci, a gaban wata babbar kotun majistare da ke Sokoto kan zargin kisan wata ɗaliba mai suna Deborah Samuel, wadda ake zargin dai tare da wadda ake zargin tare da wadda aka kashe ɗalibai ne dukansu a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke jihar Sokoto. Lokacin da aka karanto laifukan waɗanda ake tuhumar, sun ki amsa laifukan nasu, kuma babban lauyan da ke kare waɗanda ake ƙara, Farfesa Mansur Ibrahim, ya nema a bayar da belin waɗanda ake tuhumar. Ibrahim ya buƙaci kotun ta bayar da belin nasu ne bisa tanadin kundin tsarin mulki da kuma sashen dokar manyan laifuka a jihar. Alƙalin kotun, wanda aka ɓoye sunansa kuma aka ɓoye wurin da aka gudanar da zaman kotun saboda waɗansu dalilai na tsaro, ya jingine yanke hukunci akan buƙatar neman belin waɗanda aka kama tare da bayar da umarnin a tsare su a gidan gyaran hali.
A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sha alwashin cewa ba za ta ƙara wa'adin zaɓen fidda gwani na ranar 3 ga watan Yunin shekarar 2022 ba, bayan da 'yan jarida suka lura cewa babu ko ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasa 18 da suka gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa makonni 3 kafin ƙarewar wa'adin. Wata takarda da aka samu daga INEC a ranar Litinin ta nuna cewa jam'iyyar Accord ta tsayar da 2 ga watan Yuni, yayin da jam'iyyar Action Alliance ta tsayar da ranar 3 ga watan Yuni domin zaɓen fidda gwani. Jam'iyyar APC za ta kammala zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a ranar 1 ga watan Yuni, sai APGA Da za ta gudanar da zaɓen fidda gwani a ranar 1 ga watan Yuni. Ita kuwa jam'iyyar PDP ta sake ɗage zaɓen fidda gwani na takarar gwamna a karo na uku a wannan watan, wanda yanzu za a yi ranar 25 ga watan Mayu. Majiyoyi sun ce jam'iyyun sun kai zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa zuwa ƙarshen wa'adin domin tattaunawa tare da roƙon hukumar INEC.
To ana shan labaran na Barka da Asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya da shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula, sannan za a iya leƙawa www.arewaradio.com domin a karanta wasu daga cikin labaran da muke karanta da muke wallafawa. To madalla, yanzu kuwa labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Ukraine ta tabbatar da cewar an kwashe ɗaruruwan mayaka da suka makale sama da watanni 2 a masana'antar sarrafa ƙarafa ta Mariupol. Mataimakiyar ministan tsaro mai suna Hana Maliya ta bayyana cewa an kai sojoji guda 53 da suka samu munanan raunuka zuwa garin nan na Novzeks da ke hannun 'yan tawaye masu samun goyon bayan Rasha. Ta bayyana cewar an kwashe waɗansu dakarun da kuma mayaka guda 211 ta hanyar amfani da hanyar jin kai zuwa yankin Olibinka, wani gari da ke hannun 'yan tawayen shi ma. A baya dai Rasha ta bayyana cewa an cimma yarjejeniyar kwashe sojojin da suka jikata a cikin masana'antar. Kafofin yaɗa labarai sun bayyana cewar an ga motocin bas-bas guda 12 ɗauke da mayaƙan Ukraine da ke ƙarƙashin ginin wanda aka yi wa ƙawanya, sannan kuma an tabbatar da cewar sun bar katafariyar cibiyar masana'antun da ke kudancin birnin mai tashar jiragen ruwa a yammacin ranar Litinin.
Kamfanin jiragen sama a ƙasar nan sun bayyana shirin kawo cikas ga ayyukan sufurin jirage saboda ƙarancin man jirgin sama. Bayanin haka yana kunshe cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai a ranar Litinin. A cikin sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar Farfesa Obiora ya sanya wa hannu, masu kamfanonin sun koka da cewa ƙarancin mai na jirgi zai haifar da sake jadawalin tashin jirage da kuma soke wasu tafiye-tafiye. Kakakin ya bayyana cewa ƙungiyar da mambobinta suna aiki tukuru tare da haɗin gwiwar masu sayar da man jirgi da gwamnati da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da samuwa da kuma sassauta farashin man jirgin sama a ƙasar nan.
Rahotanni sun nuna cewa ƙoƙarin mallakar ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen, babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Manchester United a shirye take ta baiwa ɗan wasan kwantaragin da ake kyautata zaton zai kai kusan albashin naira miliyan 60,600 a kowane mako. Liverpool da Arsenal da Newcastle United da kuma Manchester United dukkaninsu suna zawarcin ɗan wasan bayan rawar da ya taka a gasar Serie A a ƙasar Italiya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. A wani ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ci 2-0. Ga Muhammad Fadil Salu da ci gaban waɗansu labaran na harkokin wasanni.
Cin ƙwallaye. Inda wani labarin kuma rahotanni suka bayyana cewa an zaɓi ɗan wasa Christopher Nkunku a matsayin gwarzon ɗan wasan shekara na gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya samu nasarar jefa ƙwallaye guda 20 a cikin wasanni 34 da ya buga, yayin da ya taimaka aka jefa ƙwallaye 15. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ɗan asalin ƙasar Faransa Kylian Mbappe na dab da bayyana makomarsa, ko zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko zai ci gaba da zama a ƙungiyar Ƙwallon kafan ta PSG. Mahukuntan ƙungiyar tasa dai na burin ganin ɗan wasan ya rattaba hannu akan tsawaita kwantiragin sa ƙungiyar, yayin da wasu rahotanni ke cewa nan ba da jimawa ba dan wasan zai rattaba hannu akan kwantiragin zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Rogo da ke jihar Kano da Ator da ke jihar Bauchi har ma da Kefi da ke jihar Nasarawa za su kasance cike da zafin rana akan ma'aunin Celsius 36 zuwa 39, yayin da Kafin Hausa da ke jihar Jigawa zai kasance cike yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 42. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Asaba da ke jihar Delta da Ikejan jihar Lagos za su kasance cike da zafin rana akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Aba da ke jihar Abia zai kasance cike da gajimare akan ma'aunin Celsius 31 da kuma cida. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Tunis da ke ƙasar Tunisia da Lome da ke ƙasar Togo za su kasance cikin yanayin zafin rana a ma'aunin Celsius 29 da 30.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran da barka da asuba a wannan safiya, ma kafin mu salama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar EFCC ta kama akanta janar na ƙasa kan zargin alaƙa da almundahanar kuɗi sama da naira biliyan 80. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin dawo da ci gaba da sufurin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. 'Yan sanda sun gurfanar da mutanen da ake zargi da kisan Deborah Samuel. Daga ƙetare kuwa, Ukraine ta kwashe ɗaruruwan dakaranta da suka makale a masana'antar ƙarafa da ke birnin Mariupol.
Kayan sammako da wuri ake ɗaure su. Kayan sammako da wuri ake ɗaure su, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM. Doris Zanci ta tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.